Domin ƙashin haƙarƙarinsa aka cira aka halicci na Hawa. Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa'an. Allah ya yayata mazaje da yawa daga ‘yan adam da matai ko da yawa, amma dukkaninsu daga asalin waɗannan mutane guda biyu. Wattaqullah, ku ji tsoron Ubangiji allazi tasaaluna bihi, wannan da shashin ku yake roƙon shashi da girmansa ko dan girmansa, ba ni kaza dan girman Allah, yi min abu kaza dan girman Allah. To haka nan ku ji tsoron wato ainihin al'arham, dangantaka, kada ku yanke zumunci, ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron yanke zumunci. Inna Allah, hakika Ubangiji, kana alaikum raqiban, mai kiyayewa ne ga ayyukanku, kuma akan haka zai muku sakayya. Na'am.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان هوبا كبيرا.
Ku ba wa marayu dukiyoyinsu idan sun girma, wato farkon balaga ta to idan da dukiyar maraya a hannunka ya balaga to ka bashi. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku canja wato ainihin abu mai kyau da ƙazami, ma'ana kada ku ci dukiyar maraya akan neman tsururuci, domin neman tsururuci abu ne mai kyau, amma cin dukiyar maraya ba ta da kyau. Wala takulu amwalahum, kada ku ci dukiyoyin marayu ila amwalikum, ay la tajmi'uha ila amwalikum, kada ku rifkar da dukiyar maraya da dukiyarku. Innahu, hakika cin dukiyar maraya, kana huban, ya kasance zunubi ne kabiran babba ga wanda ya aikata shi. Na'am.
وإن خفتم أن تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثني وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
To Allah ku dinga ajiye man kayana. Ga can bayan ka ka gani ko ba shi ba ne? Ba ni wannan, ba ni wannan. To waye ɗauke? To yi kenan. Ubangiji ya ce, wato ainihin wa in kiftum Allah tuksidu, idan kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba a cikin sha'anin marayu, amma marayun waɗanne? Abinda malam ya faɗa a nan fassararsa ta saba shauran littattafan tafsiri. Ya ce marayun wato ainihin marayu mata yake nufi. Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, ku auri abin da ya daɗaɗa gare ku minan nisa'i daga mata. Wato ainihin ana nufin cewa a wani tafsirin, idan kuna jin tsoron rashin adalci dangane da dukiyar marayu cuce ku, to haka nan ku ji tsoron cewa rashin adalci tsakanin mataikunku shi ma zai cuce ku. Saboda haka kamar yadda kuke jin tsoron wato marayu, to ku ji tsoron sha'anin mata. Rashin adalci a cikin dukiyar maraya za ta yi cuta, rashin adalci dangane da auren mata zai yi cuta. Saboda haka ya ce, hurrimat alaikum shi ba nan ba ne, wato fankihu ma ɗaba lakum, ku auri abin da ya daɗaɗa gare ku minan nisa'i daga mata, wato ainihin wato me ya ce?
مثنى وثلاث ورباع.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
To kaga inda to ku masna biyu wa sulasa da uku uku wa ruba'a da hurhudu, wato ko ka auri mace biyu ko ka auri mace uku ko ka auri mace huɗu, ba kamar yadda hadiyawa suka ce ba. Hadiyawa sai suka ce wai biyu uku uku to biyar kenan, wa ruba'a da huɗu tara kenan. To wannan ba haka ba ne. Ku auri biyu ko uku ko huɗu, amma wannan idan kun san za ku iya yin adalci a tsakaninsu. Amma idan kun ji tsoron cewa ba za ku iya yin adalci ba, to fa wahidatan, ai fankihu wahidatan, ku aure wato ainihin guda ɗaya, ko ma ka takaita ba kai auren ba. Idan ka ji tsoron rashin adalci, ka haƙura da kuyangarka wacce ka mallaka, wato ainihin ƙwarƙwararka ta ishe ka idan ka ji tsoron rashin adalci. Zalika ai karanta su kan a shi ne mafi kusaci Allah ta'adilu, ya zama ba ku yi adalcin ba, amma in ba a yi sa'a ba yawansu zai kawo rashin adalci.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Wa atun nisa'a, ku ba wa mataiku saduqatihinna, wato sadakinsu shine maharu. Fa in dimna lakum an shay'in minhu nafsan, idan ransu ya daɗaɗa gabar muku komai wani abu daga cikin sadakinsu, to fa kuluhu, karɓe shi hani'an, ranku kwance, mari'an, tare da cinsa yadda kuka ga dama. In ta baka wani abu ta ce to daga cikin sadakin na bar ma kaza, ko ko ta karɓa ta ɗiba ta ce to ga wannan ka je ka yi shi, to shi kenan in ka rage ka ci kayan ka. Eh, to mu je.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها وكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Kada ku ba wa ya ku waliyan wawayen mutane, to kada ku ba wa wawayen dukiya, wawayen mutane dukiyoyinsu waɗanda suke hannunku. Kada a ba wa wawa dukiya. Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman ko qiyaman, wacce Allah ya sanya muku kula, ya sanya kulatta a hannunku, to kada ku ba su su je su yi facaka da ita. Amma ga abin da za ku riƙa yi musu, waksuhum, ku tufatar da su daga cikin dukiyar tasu. Wa qulu lahum qawlan ma'rufan, ku faɗa musu magana wacce take mai daɗi, wacce hankalinsu zai kwanta. To.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
To.
ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
To can Allah ta'ala ya ce ku ba marayu dukiyoyinsu a dunkule, nan kuma akwai wato umarnin a ba wa marayu dukiyoyinsu magana wacce take mufassala, a rarrabe ko da bayanin sharuɗa. Wabtalul yatama, ku jarraba marayu ku gani, idan dukiyar maraya tana hannunka to ka jarrabe shi. Hatta idza balagun nikah, har idan sun isa aure, ba wai ya isa ya auren ba, a'a, idan ya balaga, idan sun isa balaga. Fa in anastum minhum rushda, idan kuka ga alamar shiriya tare da su, to fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha israfan, kada ku ci dukiyar maraya da barna, wa bidara an yakburu, kada ku yi gaggawar cinye ta kafin su girma. Nan da nan a maza kai karbai girma ya zo ya kara ta ka cinye. Kada ku yi haka, Allah ya fi kowa sanin abin da yake cikin zuciyar ɗan adam. Kada ku yi gaggawa cinye ta, wato kafin ya girma. Maza fa ba shi da wayo, yanzu in yayi wayo sai tambayi dukiyar ubansa, to maza fafas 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 ku cinye. To in ka cinye ta a duniya ma, a lahira sai ka biya. Biyanta kuma kai ka sani kowane irin biya ne a lahira. Da ka cinye cinye wadda za a matsa lahira, ban maka haƙura, haƙuri ya fi alheri, ka ba shi kayansa. To shi ne ya ce bayin anastum minhum rushdan, idan kun fahimci shiriya daga gare su, wato an ba su dukiya ta su, sa iya yin tsururuci su kiyaye dukiya ta su, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyoyinsu, wato ainihin wala takuluha israfan, kada ku ci ta da barna, wa bidaran ko da gaggawan an yakbiru, dan kada su girma su tambayi dukiya ta zo, to kada ku yi haka. Wa man kana ganiyan falyasta'fif, wanda ya kasance wadatacce ne to ya kame abincin dukiyar maraya idan tana hannunsa. Wa man kana faqiran, wanda yake kwatalaka ne, to ko zai ci falyakul bil ma'ruf, ya ci da gwargwadon ladan aikin da kake wa maraya. Ba cewa wai ka je kai ta ci ba, in ka ne masa wani aiki da dukiyar, to ai kimar aikin ka nawa ake biyan mai aiki kwatankwacin naka. Saboda haka a riƙa biyan ka kuɗin aikin da kake masa da dukiya ta sa a cikin dukiya ta sa.
Cikin dukiyar tasa.
Shi kenan. To wanda ya kasance wato gani to ya ci, wato na
Ka iya ɗaukar rance a cikin kuɗinka. Ka iya karɓar rance.
ka iya ɗaukar rance mana, amma ba rancen rancau ba, ka ɗauka ka cinye ka ranta, amma ka mayar masa da kuɗinsa.
Dan kashi
To mu je ma bai za da fatin ilaihim amwalahum, idan kuka ba su dukiyoyinsu ko kuka yi nufin za ku mayar musu da dukiyar da take hannunku, fa ashhidu alaihim, a kafa shaida, a kafa shaida.
Allah ya saka da alheri.
Kuma kai ba za a baka dukiyar ba sai da shaida. Ga kuɗi fan kaza ko ga dukiya kaza a hannunka ta maraya wane, wace gada daga wurin ubansa wane, ko daga wurin uwarsa wance, ko daga wurin ɗan uwansa, ko kuma ma a ce kotu ce ta sa abin a hannunka, kotu ce ta sa abin a hannunka, ko shanu ko wani abu. To ka tsaya ka kiyaye ta sosai kamar yadda za ka kiyaye taka dukiya, ko ma fiye da yadda za ka kiyaye dukiyarka. To
Lokacin da za a koma ta ma sai a kafa sai da hannu.
yadda za a lokacin da za a komar da ita sai a kafa shaida, ga dukiyar wani da aka bani, ga ta shaidu ku shaida, ko ma a yi rubutu a sassa hannu a kai.
Haka. Allah ya saka da Allah ya saka da alheri.
To duk wani da wayo dai da za a yi, domin ɗan adam ya iya yin komai, a iya yin rubutun, ai komai, a yi shaidun, a kafa shaidun, duk ya zama akwai zamba a ciki. Don akwai zamba a ciki da rashin gaskiya, oho, kanka ka cuta, baka cuci maraya ba, baka cuci kowa ba illa kanka. In Allah ya ce duk wanda ya ci dukiyar maraya wuta ya ci, wuta ce kullum, ba wani abu, wuta ce.
Ga ayar ma kusa.
To shi ke.
وكفى بالله حسيبا.
Allah ya isa hafizan mai kiyayewa, mai kiyaye haƙƙin kowa, saboda haka yake gaya muku haƙƙin maraya da yadda za ku mayar masa dukiya ta sa. Na'am.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
To, lirrijali nasibun, mazaje suna da rabo daga abin da iyaye biyu suka bari, wato uba ya bari ko uwa ta bari, to shikenan ‘ya'ya maza suna da rabo. Wal aqrabuna, a cikin makusata akwai masu rabo. Walin nisa'i nasibun, mata ma suna da rabo daga abin da iyaye suka bari ko kuma abin da makusanta suka bari, mimma qalla minhu aw kasura, daga abin da ya yawaita daga dukiya ko kuma ya karanta daga dukiya ko ya yawaita.
Nasiban mafruza, rabo ko wanda yake yankakke, kuma Allah ya faɗi rabon kowa ga yanda in wani ya mutu ya bar kaza, ya bar mai gado kaza, ya bar kaza, ga abin da za a bashi. To shikenan.
وإذا حضر القسمة أولو القرب واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
To idan ana zaune ana ta tare taren dukiya za a yi rabon gado, sai ga ainihin ulul qurba, waɗansu dangi suka zo waɗanda ba su da gado, ba su da wani abin da za su gada a cikin dukiya saboda nasaba ta su bata kai ba, ko kuma marayu suka zo wurin rabon, ko miskinai suka zo, to Allah bai ce kar a ba su ba, ya ce farzuquhum minhu, ku ainihin ba su wani abu qabla al-qismati, tun gabanin rabo, sadaqatan, a ba su wata sadaka, wata diban liqulubihim, ko kuma dan sanyayawa ga zuciyoyinsu. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu wato magana wacce take mai kyau, bistiqlali ma a'daitahum ma a'daitumuhum, saboda ƙarancin abin da kuka ba su. To kaga wannan ya haƙuri da wannan dukiyar marayu ce. Allah ko ya hana kar a ci dukiyar marayu.
Tun kan a raba gado. Wato tun kan a raba gado.
Ai na faɗa na ce tun kan araba qabla al-qismat, ko ban faɗa ba?
Ka faɗa.
To mu je.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
To wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan, waɗanda suka bar wato zurriya, ‘ya'ya ƙanana bayansu. Duk mutum yana jin tausayin ya bar ‘ya'yansa ƙanana, ya mutu ya bar ‘ya'yansa ƙanana. To waɗanda suka ji tsoron barin zurriya, ‘ya'ya ƙanana, khafu alaihi, da suke jin tsoron wato tozarta tasu, wato ma'ana duk mutum yana jin tsoron ya mutu ya bar ‘ya'yansa ƙanana waɗanda za su tozarta. Kowa yana jin tsoron wannan. To idan haka ne, to falyattaqullah, su ji tsoron Allah a cikin abin da ya gabata. Shine idan an baka dukiyar maraya, yanda kai ma kake jin tsoron kada ka mutu ka bar ‘ya'ya ƙanana su tozarta, to ka ji tsoron dukiyar maraya da aka baka, domin dukiyar uban nan nasu da aka baka, shi ma uban yana gudun tozartar ‘ya'yansa. To shi kenan, to mu je mana. Falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana wacce take dacacciya wato ga ainihin marayu. To
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
shi kenan ma. Hakika waɗanda suke cin dukiyoyin marayu zulman da zalunci, ma'ana cin da Allah ta'ala bai halatta shi ba, innama yakuluna fi butunihim nar. Wato inna adatun lil hasri, ba abin da suke ci a cikin cikinsu sai wuta. Naran wuta ita suke ci a cikin cikinsu. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu kuma za su shiga cikin wutar sa'ira. Allah kiyashe mu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس
Na'am. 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 Na'am.
مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد ووارثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Na'am. Na'am. Na'am.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya nemi muku wasiya a cikin gadon ‘ya'yanku. Idan mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, yaya rabon gadonsu yake? Lizzakari mislu hazzul unsayaini, a ba wa namiji ɗaya rabon mace biyu, shi kenan, shi ne ƙa'ida. Idan mace ta samu silai 30, to namiji sai a ba shi silai 60, ko kwa naira 30 sai a ba namiji naira 60, shi ne mislu hazzul unsayaini. Ma'ana idan mutum ya mutu ya bar ‘ya'yansa maza da mata, to ga gadansu yadda yake, lizzakari misli hazzul unsayaini, kowane namiji yana da rabon mace biyu. Shi yasa misali idan mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya maza shi uku, misali zan muku, ya bar ‘ya'ya mata uku, don an ce ka raba dukiyar ya za ka yi? Uku ɗin nan maza sai ka ce ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai ka ce shida ga uku tara kenan, da tara za ka raba dukiya.
Sai a raba gida tara.
Na'am.
Da tara za ka raba ta. To abin da ya samu da taran nan shine sai ka ninka shi biyu, ka ba ko na namijin wannan rabo nasa, mace kuma ka ba ta wancan rabon da ka samu lokacin da ka raba da tara.
Na'am. Allahu Akbar.
To wannan shine da zakar misal hadal unsayin.
Barakallahu.
Na'am.
Idan kuma aka ba wani a ciki ba sa abin da za a haifa ba.
Na'am.
Aka ba wani a ciki ba sa abin da za a haifa ba.
To wani a cikin za a san abin da za a haifa ba, ai gadon namiji ake bari. An haifi namiji a bashi, in an haifi mace sai a bata rabon mace, shauran kuma a sake magada a raba musu.
A raba musu.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Shi ne ya ce fa'in kunna nisa'an fauƙas na taini, idan kwa da mutum ya mutu bai bar ɗa namiji ba, sai dai ‘ya'ya mata kurin, to ‘ya'ya matan nan ko dai su zama suna da yawa ko kuma ta zama ita kadai. Shi ne ya ce fa in kunna nisa'an, idan mata ne ko kasnataini sun fi biyu, falahunna sulusa ma tarak, sai a kasa dukiya kashi uku, kashi biyu ta ‘ya'yan nan mata ne, ko da su miliyan ne, don ‘ya mace ba ta cinye dukiya duka, ko da miliyan ne sai a ba su sulusani, wato a kasa dukiya kashi uku, a tara ga wannan kashi, ga wannan kashi, ga wannan kashi, sai a tara wannan a ba su, wannan kuma a ba wani in akwai asibi, in kuma ba asibi ya tabbitar mali. Ina fata kuna gane.
Za a ba su duba kenan.
Za a ba su duba, ya mace ba ta cinye dukiya ne.
Yanzu da babu baitul malin ya bayar da shi kenan.
Na?
Yanzu da babu baitul malin ko akwai?
Oho, kai ka sani.
Allah saka da kai.
To, wa in kanat wahidatan, idan kasance ɗaya ce tak, ya ɗaya ce tak, to falahan nisfu, sai a raba dukiya biyu aka ga abin da mutum ya mutu ya bari, sai a raba shi gida biyu a bata rabi. Rabi in an samu, ai za a samu asibi, in ma ba sai ba asibi ake kaiwa bitan mali. Idan yana da wani dan uwa can sai a bashi.
Sai a ba shi.
In kuma yana da wani dan dan uwa ko dan baffa sai a bashi. In ma babu, waɗansu malaman suka ce sai a yi raddi ga mutanen da suke dangin uwa, sai a yi musu raddi maimakon a kai bital mali da ba ta musulmi ba.
Sai a ba su.
To shine ya ce idan ƙwaya ɗaya ce ta mata sai a ba ta rabin dukiya. To idan iyayensa suna nan fa, wali abawaihi li kulli wahidin minhuma sudus, iyayensa kowa za a ba shi ɗaya bisa shida na dukiya, uba sudusi, uwa sudusi, mimma taraka, daga abin da shi mamacin ya bari. Amma yaushe ne za a ba su sudus? In kana lahu walad, Idan yana da ɗa namiji ko kuwa yana da ‘ya'ya, ba sai lallai namiji ba, muddin ya bar ɗa ko ‘ya, to uwa sudus, uba sudus. An gane?
An gane sosai sosai.
Fa in lam yakul lahu walad, idan ba shi da ɗa ba, wa warithahu abawahu, kuma iyayensa suka zama su ne za su gaje shi, to fali ummihi sulus, sai a ba wa uwarsa ɗaya bisa uku, sai a kasa dukiyar kashi uku a ba wa uwa rabo ɗaya domin ba ɗa. Idan ba ɗa, iyaye suka yi gado, uwa sai ta gaji sulus, ɗaya bisa uku na dukiya. Shauran kuwa uba za a ba domin asibi ne tunda ba shi da ɗa, sai a ba uba. To wannan shi.
Wannan ƙarfi.
To shi ne ce, fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Fa in kana lahu ikhwatun, to qaidi yaushe ne idan mutum ya zama ba shi da ɗa ya bar ainihin uwarsa da ubansa, uwa tasa za ta samu sulusi idan babu ‘yan uwa, idan babu ‘yan uwa. Amma idan akwai ‘yan uwa, to uwa ba za ta samu sulusi ba, sai ta sake komawa sulusi. Gashi abin da ya ce, fa in kana lahu ikhwatun, idan yana da ‘yan uwa biyu ko kuwa fiye da haka, fali ummihi sudus, uwa sai ta sake komawa sulusi ɗaya bisa shida. Min ba'di wasiyatin yusi biha, bayan an yi aiki da wasiyar da yi da ita, au dainin ko bayan an biya bashi.
Na'am.
Saboda haka sai Ubangiji, iyayenku ko ‘ya'yanku ba ku san wanda yake mafi kusacin amfani ba gare ku, kuma gadon nan farilla ne daga Ubangiji. Allah ta'ala maɗaukakin sarki shine masani akan komai kuma shine mai hikima, saboda haka ya faɗa muku bayanin gado. To.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركنا من بعد وصية يوصين بها أو دين.
To, maganan miji kuma ta zo.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
To. Na. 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 To.
وإن كان رجل يورث.
Bari haka, bari haka, wannan ya yawa. Idan wato ainihin gadon mace da miji ya yake, idan mutum matarsa ta mutu, ko ta zama tana da ɗa ko ba ta da ɗa. Idan matan nan ba ta da ɗa, ko daga gare ka ko daga waninka, ɗan nan ko naka ne ko na waninka ne, ba sai lallai ɗanka ne ba, ko naka ne ko na waninka. Idan ba ta da ɗa, to shi kenan mijinta sai ya gaji rabin dukiya. Dukiya. Muddin ba ta da ɗa, rabin dukiya na miji ne. Idan kuwa tana da ɗa ba ko ‘ya, to shi kenan sai a bashi rubu'in dukiya, wato ɗaya bisa huɗu na dukiya. Ɗaya bisa huɗu na kasa ta kashi huɗu, a bashi kashi ɗaya, shine rubu'i. Wannan shine gadon miji, kuma ba wanda zai canja shi daga gadon, baya canjo. Abin da zai canja shi kurin ɗaya ne, macen tana da ɗa to a bashi rubu'i, in macen ba ta da ɗa dole ne a bashi rabin dukiya ta. Saboda haka a nan za mu ga ƙarfin aure, wato aure yana da ƙarfi da gasken gaske a wurin shari'ar musulunci. Sai mu zo wajen mace, idan mijinta ya mutu, ko dai ya zama yana da ɗa, in an ce ɗa ko ɗa ɗaya ko biyu ko 10 ko nawa ne, ɗa ɗaya tak hukuncin ɗa 100 ne. Idan mutum ya mutu ya bar mata ta sa, me za ta gada nasa? Idan ba shi da ɗa, sai a ba ta rubu'i ɗaya bisa huɗu. Idan kuwa yana da ɗa ko ‘ya, sai a ba ta tumuni ɗaya bisa takwas.
A raba dukiyarsa gida takwas, a bata kashi ɗaya, sawa'un ita kadai ce ko su biyu ne ko su uku ne ko su huɗu ne.
A ba ta kashi ɗaya
Ina fata an gane.
Wato duk tamanin haka za a raba, duk tamanin gaba ɗaya ko su huɗu ne haka za a raba.
Ko su huɗu ne, abin da za a ba ɗaya shi za a ba huɗu, babu bambanci.
Haka.
Shine Ubangiji ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin dukiyar abin da mataikunku suka mutu suka bari, in lam yakun lahunna walad, amma idan matar ba ta da ɗa. Fa in kana lahunna walad, amma idan tana da ɗa, falakumur rubu'u, sai a ba ku rubu'i ɗaya bisa huɗu mimma tarakna, daga abin da suka bari, min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, bayan wasiya da suka yi ko bashin da yake kansu. Wannan zancen miji ya ƙare, sai mu zo wajen mata. Walahunna, matanku suna da rubu'i daga abin da kuka mutu kuka bari idan ba ku da ɗa. Amma idan kuna da ɗa, to shikenan sai a ba su tumuni daga abin da kuka mutu kuka bari. Ɗaya ce ko biyu ne ko uku ne ko huɗu, duk ɗaya ne. Wannan ana yin sa bayan wasiya wacce kuka yi ko bashin da yake kanku. To.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
To idan mutum ya mutu ya bar ‘yan uwansa, wato mutumin nan kalala ne, ba shi da ‘ya'ya, kalala ne, masu gadansa sai ‘yan uwa, ‘yan uwan kuma lu'ummai, wato waɗanda suka haɗa uwa. Shi ne ya ce azza wa jalla ya ce wato ainihin idan mutum ya zama kalalatan, wato gado ne da kusaci, ko mace ce wacce za a gaje ta ita ma kalala, mutumin nan da ya mutu walahu ahun aw ukhtun, yana da ɗan uwa guda ɗaya ko ‘yar uwa guda ɗaya wacce suka haɗa uwa ake nufi, wacce suka haɗa uwa, yana da lu'ummi ko lu'ummiya, lu'ummin nan ɗaya ne ko lu'ummiyan nan ɗaya ce, to fali kulli wahidin minhuma sudus, kowanne ne dai za a bashi 1/6 na dukiya. Ina fata an gane.
An gane, an gane.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم.
Idan mutum ya mutu, idan mutum ya mutu ya wato ainihin uwansa lu'ummai waɗanda suka haɗu a uwa sun fi ɗaya yawa, suna da yawa, me za a yi musu? Sai a raba dukiya ta kashi uku, a ba su kashi ɗaya, a raba musu daidai. Yadda aka ba namiji haka ba za a ba mace. Ku riƙa lura da hukuncin Allah, yana da bambanci, yana da bambanci. Can wajen yaya aka ce lizzakar misli hazul unsayayn, a ba wa namiji rabon mace biyu. Amma nan idan mutum ya mutu ya bar ‘yan uwansa lu'ummai sun haɗa uwa, su uku ne ko su huɗu ne ko su 10 ne, yana da dukiya, sai a fitar da sudus a kasa ta ai sulus a kasa ta kashi uku, a ba su kashi ɗaya, su je su raba daidai wa daida.
Zuwa juna.
Eh, su a junansu.
Haka.
Shine ya ce wato ainihin idan sun kasance wato ainihin jama'a ne, fahum shuraka fi sulus, sai su haɗu a cikin sulusi, wato yastawi fihi zukuruhum wa unasuhum, mazan su da matan su za su daidaita. To wannan bayan wasiya da yi ko daini ko bashi wanda yake a kansa, bashin kuma ba na cuta ba, ba bashin da yake mai ruwa ba, a'a, ba na cuta ba, ba za a biya bashi mai cuta ba dan mutum ya mutu ya bar dukiya wani ce na bin sa, idan bashi na cuta ne to ba za a biya ba. To mu je.
Kama kallahu. Kamar mutum ne ya mutu ba a san yan uwansa ba kuma ya bar dukiya. Ya za a yi da dukiya?
Idan da fitar mali sai a kai.
Wato kaman bashin ruwa haka ba a biya ba kenan.
Wa zai biya bashin ruwa wanda yake ba na shari'a ba? To, wallahu alimun, Allah mai sanin komai ne, halimun mai jinkirta akuba ne ga wanda ya same shi. To.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Waɗannan hukunce-hukunce waɗanda aka ambata tun daga al'amarin wato ainihin alyatama marayu har ya al'amarin gadan nan da kuka ji, hududullah, shari'ar Allah ce, haka Allah ya hukunta. Wa man yudi Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzansa, yudhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah ya shigar da shi aljannatan da koramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, khalidina fiha, Allah zai dawwamar da zamansu a cikinta. Wa zalika al-fawzul azim, a ce mutum ya samu shiga cikin aljanna, wannan shine rabo babba. Allah ka sa muna da shi.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Wanda bai ke saban Allah yake saban ma'aikinsa, wato a nan mala ya ce a cikin sha'anin gado, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare iyaka tasa, iyakokin da Allah ya ce, to yudhilhu nara, Allah ya shigar da shi wuta, khalidan fiha, halin kasancewarsa abin dawwamar da zamansa a ciki, walahu azabun muhin, azaba ta wulakanci ta tabbata gare shi. Na'am.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
To, matan da suke zuwa wa fahisha, wannan aya an shafe ta da ayatin rajmi, saboda haka ga ayar amma hukuncinta shafaffe ne. Matan da suke yin alfahsha shine suke yin zina, ku kafa shaida a kansu, shaidu mutum huɗu daga cikin mazajen ku musulmi. Idan sun shaida to ku kame su, ku riƙe su fil biyuti, a gidaddaje, ku hana su fita hatta ya tawaffahun al-mautu, har sai lokacin da mutuwa su ta zo, ai sai lokacin da mala'ikun mutuwa suka zo musu. Wato shine wato ai bala 100 idan wato bikir ce, a ɗaure ta ɗaurin shekara, wato ko kuma a'a ku tsare su a gida. To shi ya haɗa ne da wannan da cewa an shafe ta da ayatul rajmi. Idan budurwa ce to shikenan a yi mata bulala 100, a ɗaure ta ɗaurin shekara, wannan shine fita daga gida. Idan ku mai aure ce to shikenan a yi mata rajmu, shine a jefe ta, wannan shine fita daga gida. Ta zauna a gida sana ce, a fita a jefe ta ta mutu, shikenan fita kenan daga gida.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Waɗannan da suke zuwa wa zina ko liwaɗi daga cikinku, fa'azuhuma, ku cuce su da ainihin duka ko kuma wato zagi ko duka da takalma. Idan suka Ubangiji. To haddin luwaɗi kuwa mai annabi ce, ya ce man amila amala qaumi lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Wanda ya aikata aiki irin na mutanen Ludu, to kashe wanda ya yin da wanda aka yi da shi duk gaba ɗaya. To kisan shine aka yi saɓani, wani irin kisa za a yi, da takobi za a sare su? Waɗansu malamai suka ce a kan tsoron ruwan dutse Ɗora su a turo su. Waɗansu suka ce a'a, ƙona su za a yi da wuta. Gashi nan dai kuma maganganu iri-iri. Saboda haka a nan malam ya ce, wato da aka ce wato ainihin waɗanda suka zai kewa wannan, ice idan in da bi hazina awil luwad, wato wannan an shafe ta saboda me? Idh yurjamu fa'iluhu wa maf'ulun bihi, domin shi luwaɗi wanda ya da wanda aka yi, wato ainihin jefe shi ake. A hasana a uhsina amla, wato in luwaɗi ne suna da aure ko ba aure, jifa shi dan shi yasa annabi ce ku kashe wanda yayi da wanda aka yi da shi. Wa iradatul luwaɗi fihi ma azharu, wannan ya ce abin da ake nufi dai a cikin wannan da aka ce allazani, mutum biyu ya tiyaniha da suke zai ke wannan alfasha, wace alfasha? Alfashan zina ake nufi. Saboda haka malam ya ce nufin wannan zai fi, domin zancen zina mun yi shi a wuce. To Allah kiyaye.
Amin.